والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci na Tudun Wada, masallacin 'yan Lilo, a daidai wannan lokaci a wannan rana. Kamar yadda ya gabata, ɗaya daga cikin manyan malumanmu ya gabatar mana da lecture ƙasaitacciya wacce ta game kuma ta fa'idantar. Muna roƙo Allah ya saka masa da alkhairi. Bayan haka mun samu ta'aliki a wurin barista Sheikh Malam Adam Almandawi, Allah ya saka masa da alkhairi. Lura da cewa lokacin ba shi da yawa, kuma dama hikimar ta'aliqat ɗin nan da ke biyo baya, zaka ga saboda ƙarancin lokaci la'alla shi malam mai muhadara akwai wasu wurare da kawai shafawa yayi ya wuce saboda lokaci, sai kaga an dan fito da wani gaban ko wata gabar an fayyace ta sosai. Ni magana ta kai tsaye za ta tafi zuwa ga shi dai wannan da ya zama mana fitina a wannan zamani, a wannan yanki namu. Domin ni a sani na a baya aƙidar ƙalaƙatanci kusa an yi jana'izanta. To amma bayyanan shi da irin salon da ya zo da shi da kuma adda'am da yake samu alkhariji, haka yasa sai amfani da tsari na zamani da social media, sai ya ribaci hankulan jahilai da kuma wasu ƙidahuman 'yan bid'a, 'yan ɗariƙu da sauransu. To sai fitinar ta dawo hatta a cikin Ahlus sunna, sai ka ji mutum ya ce malam ni fa an rikita ni, kamar yadda Dakta ya yi ishara ko associate prof. To tunda haka ne, dole ya zama hankulan mu so da dama suna karkata kan shi, abubuwan da yake faɗa da kuma ƙoƙarin warware su, domin duka shubuha ce. A karon farko bayan bayyanan shi mun san yadda yake kore hadisai gaba ɗaya, ba wani hadisi da yake ɗaga makafa, duka ya ƙaryata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma da matsi tai matsi, bugu yayi bugu, sakamakon irin waɗannan muhadarat ɗin da faɗakarwa, sai ya zo ya ce shi fa bai faɗa da duka hadisai. Kaga an fara samun sauka, yau an fara samun tanazuli. Sai ya kawo wasu sharuɗa guda uku wanda akan su kawai zan ɗan tattauna. Ya ce shi yana faɗa da hadisi ne idan ya kasance akan waɗannan abeban guda uku. Na farko, hadisin da ya ci karo da Ƙur'ani, to ba ruwan shi da wannan hadisin. Na biyu, hadisin da ya tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ruwan shi da wannan hadisin. Na uku, wai hadisin da yake kira zuwa ga ta'addanci. Kaga sharuɗa uku ya gindaya ma kanshi ko? Sai hadisi ya tsallake su, ya tsallake ma'aunin shi wannan masussukatul kazzab, kamar yadda malam ya ce, shine za a yi aiki da shi. To amsa a dunkule ga waɗannan shubuhohi shine babu wani hadisi ingantacce da ya tabbata zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake kira zuwa ga ta'addanci ko ya tauye darajar shi Annabin sallallahu alaihi wasallam. Don me ma hadisi maganar shi ce fa da ayyukan shi da taqrirat nashi, to sai kuma ya faɗa abin da zai tauye darajar shi. Haka babu wani hadisi da ya ci karo da Qur'ani, domin da hadisi da Qur'ani duka sun fito ne daga mene? Mafita ɗaya. An gane ko? Wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikma, Allah ya faɗa, wa allamaka ma lam takun ta'lam wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To amma me yasa yake cewa akwai hadisan da suka ci karo ko suka tauye daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya faɗa haka ne a irin fassara tashi ta molanka, fassara ta shirme da tsabar jahilci da kuma san rai. To idan irin wannan fassaran tashi za a yi, to Ƙur'ani ma ba zai sha ba. Dole sai ya daina aiki da Ƙur'ani kuma. Saboda bari mu ɗauki abin ɗaya bayan ɗaya. Cewa hadisi in ya ci karo da Ƙur'ani ko ba zai yi mai ba yake da shi ba. To a irin fassaran da yake yi, misali sai ya ɗauko wani hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, akwai kayansu jingina, wannan silken shi ko jingina a wajen Bayahude saboda sa'i 30 na asha'ir da ya karɓa, sai Sayyidina Abubakar ne ya anso bayan ya zama khalifa.
Irin hadisin na Aisha, Allah ƙara mata yarda, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko iyalansa ba su taba koshi ko da wannan khubz da ake yi ba, ko kuma ta ce akan yi wata ɗaya ba a ɗaura tukunya ko sanwa a gidan Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan hadisin suna nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a matsayin bawa kuma wanda yake ba mai wadata ba. Sai ce wannan hadisin sun ci karo da Qur'ani, saboda a Qur'ani an nuna gidan Annabi ma ake zuwa a ci abinci. La tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'am ghayra nazirina ina walakin idza du'itum wa idza ta'imtum fantashiru. Kenan gidan Annabi ake zuwa a ringa cin abinci kullum. Haka kuma Allah ya ce wa wajadaka a'ilan ko fa agna. Kaga bai san ma'anan ghina ba da sauransu. Almuhim, kaga irin fassarar shi sai ya ce wancan hadisin ya ci karo da waɗannan ayoyi. Qur'ani ya nuna Annabi hamshakin mai kuɗi ne, shi yake ciyar da sahabbai. Kaji fa, sai ya ƙaryata hadisin. To sai mu ce mai to gashi Qur'ani shi ma a irin wannan fassara akan samu aya ta ci karo da wata aya, sai ka ɗauke su duka ka mene, ka watsar da su. Allah madaukakin sarki ya nuna cewa kafirai da mushrikai a ranar tashin kiyama ba wanda zai ɓoye ma Allah zance, ba wanda zai yi ƙarya. An gane ko? Wala yaktumuna Allah. Amma a suratul an'ami Allah ya ce thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikina. Za su rantse da Allah su ce ba su yi shirka ba, bayan kuma su din mushrikai ne. A wani wajen Allah ya ce ba za a tambaya kowa ba ranar tashin kiyama, fa yawma idin la yusalu an dhanbihi insun wala jan, ba wanda za a mu tambaya. Kuma Qur'anin ne ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Kaga in a irin wancan fassara ce ta molanka da tukin tsaye, sai mu ce duka wannan mene, sun ci karo, sai mu watsar. Yanda ya watsar da wancan hadisin bisa wannan tsarin, sai mu watsar da ayoyin. To amma mu a wajen mu mun san ba cin karo ba ne. In ka bi akwai yanda ake hada su, akwai yanda malamai suka fitar. Ash-Shankiti yana da littafi ko in ka duba can ƙarshen Adwa'ul Bayan, menene daf'u iradi yawa ittira fi ayil kitab. Haka ga wannan at-Tahawi da sauransu. Haka shi kan hadisa akwai wannan ta'wil mukhtalafil hadis na Ibnu Qutayba, duka sun haɗe su, sun yi bayanan su. Wannan a gurguje kenan. Haka cewa da yake wai hadisin da yake kira zuwa ga ta'addanci ba ruwansu da shi, irin su umirtu an uqatilan nasa ko, sai mu ce ya zai da ayan fa idan salaka al-ashhurul hurum faqtulul mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum waq'udu lahum kull marsad wa qatilul mushrikeena kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Wayannan ayoyin da suke cewa ayi kita, ayi jihadi, ayi kaza, su ya zai yi da su? In akwai yanda yake taujihin su ya zama ba su kira zuwa ga ta'addanci ba, ya kamata a yi taujihin su ma wa'incan hadisai. Sannan cewa wai hadisi ya rage ko ya tauye darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, misali ɗaya, hadisin Huzaifa al-muttafaq alaihi da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ata subaqata qaumin fa bala qa'iman, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fitsari a tsaye. Shi a fassarar shi da kuma gidadancin shi da tunanin cewa kai duniya gaba ɗaya duka al'umman Hausawa ne masu al'ada iri ɗaya da tsari iri ɗaya, sai ya fahimci fitsari a tsaye ta waya ne, aibu ne. Wannan hadisin ya aibata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan jahilci ne da rashin sanin tsari da fassara da dalilan da ke sawa a yi fitsari a tsaye ko akasin haka. To idan ka ɗauki haka, za mu ga ga wasu ayoyin inda irin wancan haka ake bi, su ma ayoyin za mu ce sun ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba ayan da Allah yake cewa wa iz taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nas. Takhsha an-nas, haka aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, takhsha an-nas wallahu ahaqqu an takhsha. Yanzu ka kaddara akwai hadisin da ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam anta takhsha an-nas, me zai ce ma hadisin? Zai ce an ci mutuncin Annabi ko sallallahu alaihi wasallam. Ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Irin su wajadaka dallan fahada, duk sai ya ce wai ayoyin sun ci wani, sun ci mutuncin Annabin a irin wannan fassarar ne na molanka wanda babu ilimi ko kaɗan a tattare da hakan. Saboda haka kaga dai waɗannan shubuhohi guda uku da yake kawowa, ruwa ne ya fara karewa ɗan kada. To su ma ɗin ba wani dalili da zai sa a yi watsi da hadisi, domin duk hadisan da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam To ba sa kira zuwa ga ta'addanci, ko ba sa cin karo da Qur'ani, kuma ba sa rage ko tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah madaukin sarki ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Muhammad Sani Alaramma, ɗaya daga cikin manya-manyan lakcarorinmu na jami'ar Kasu, Allah ya saka da alkhairi a wannan ta'aliki mai gayar fa'ida. Kamar yadda malam ya ambata ga warware wa'innan shubuhohi na wannan ɗan ta'adda, irin wa'innan abubuwa da yake kawowa yake nuna da cewa Alƙur'ani a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam tana cin karo da Alƙur'ani, a ajiye ta, tana cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ajiye, tana kuma wato rage wa Annabi daraja, a ajiye. Kwarai da gaske malam ya yi mana bayani cewa haka bai taɓa faruwa ba. Ƙur'ani da sunna ba sa cin karo, sai dai in kai ne kan naka ya ci karo. Kwarai da gaske. Saboda haka a irin wa'innan shubuhohin idan yana kawo su, zaka ga malami daga yaji ya san ba haka abun yake ba. Kai kuma ɗalibi daga ka gani, kar kai ta sharing ka ce sai ka baiwa malami ya maka bayani. Ba a ma sa ka ka saurara ba, ko ka kalla, ko kai comment, ko kai like. Allah ya tsare mu ya kare mu. Allah ya saka da alkhairi. To a gurguje saboda lokaci kuma malam yana kan hanya, za mu kira mai ta'aliki na uku, shine a Sheikh Adam, Sheikh Ibrahim Adam Al-Madani, hafizahullahu ta'ala, domin shi ma mu bashi minti kaman 6, 7 haka insha Allah ta'ala. Okay, to shi.